A'a, a ci gaba da bala'i haka, saboda kai baka je inda bala'in yake ba, ka gan shi da ido. To yanzu wannan an kashe ƴan uwansa, yanzu haka maman matar shi tana hannu. Ya ce ran da suka ɗauke ta, kuma laifin kawai shine ta fito daga waɗannan ƙauyukan kuma mace ce. Yanzu an tafi da ita da wani yaro, ita ba waya, yaron ba waya. Kuma gashi ba yarinya ba, ballantana a ce tana da ƙarfin haddan da za ta yi haddace wayan wani. In an ji daga can su kira babu. Ɗazu-ɗazun nan nake jin wasu rahotanni a wasu kafofin yaɗa labarai. An ji an ɗauko hoton wata mata an haɗa da wata tsohuwa, an ce wai Ado Aleru ne. Wai matarsa ta je aikin hajji da mamarsa, wai an yi ram da su a can ina, a san Saudiya. Wannan bidiyon ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. Duk ko wanda kaga ya buga wannan a kowane gidan jarida ƙarya ne. Ka ji ta daga bakina. Adamu Aliero bai da wata mata da ta tafi aikin hajji, bai da wata uwa da ta tafi aikin hajji. To amma in ba sa'a ba yanzu tsautsayi ne zai gitta a ga wata bafulatana. Tunda ai ƴan TikTok ne suka fara ɗauko hoton wata bafulatana suka haɗa da shi da ita, sai aka ce ga matarwa ga shi, sai aka haɗa. Haka aka je aka ɗauko. To yanzu in ba sa'a ba haka za a je ita waccan da aka ɗauki hotonta aka yaɗa wa duniya aka ɓata mata suna matar wane wane, ba ta san shi ba, ba ta da alaƙa da shi, shi ma bai da alaƙa da ita. Ina suka haɗu? Kawai a jinsi, shi ba fulatani ne, ita ma ba fulatana ce. Sannan muƙaddara da gaske ne mamarsa ce ko matarsa ce. Tsakaninmu da Allah a musulunci da dokar ƙasa, dole ne abin da shi yake yi na laifi ya zamanto su suna da alaƙa da laifin. Eh? To amma me yasa mutane suka yadda cewa in haka ne a yanzu ya halatta wai saboda ita ta haifi munan cikin gari da muke rawa, iyaye nawa ne suka haifi 'yan daba? Ba za su kirgu ba. To in ko haka za a yi hukunci, to duk inda wani ɗan daba yake, to ya kamata a kamo matar shi da baban shi da 'yan uwan shi, a yi musu hukuncin da ake ganin za a yi mawa. Rigimar fa da muke, Ƙur'ani ne ice fa wala taziru waziratun wuzra ukra. Bahaushe yakan shi kakan haifi mutum amma baka haifi mai ba halinsa ba. A dokar ƙasa da aka yi sabuwa da dokar Allah ba a yadda a hukunta wani da laifin wani. Wannan fa shine rashin adalcin da muke magana ana yi a ƙasar nan. To ba al'ummar da aka yadda a musu wannan hukuncin cewa in dai an samu wani yana da laifi a cikinsu a hukunta har wanda bai laifi ba, sai al'ummar Fulani. Su kaɗai aka yi wannan rashin insafin. Yanzu kwanan nan ga wannan rahoton. Yaro ne a nan jihar Kano, mahaddacin Ƙur'ani, masu ƙwacen waya suka zo suka kashe shi, kuma malamin addini. Yanzu ya kuke tsammani da 'yan bindiga ne suka kama shi a daji aka ce sun kama mahaddacin Ƙur'ani? Ai na Katsina nan da suka kama shi ba su kashe shi ba cikin Ramadan. Haka ne? Amma ai kaga yadda duniya ta yi me ta yada. To yanzu ga wannan rahoton a cikin garin Kano, masu ƙwacen waya.
Masu ƙwacen waya sun kashe Matashin da idon ku yake gane muku, wato Jabir Abdullahi Lawal a jihar Kano a daren jiya Asabar wayewar garin wannan rana ta ranar Lahadi.
Ka gan shi.
Rahotanni sun tabbatar da cewar matashin mai suna Jabir ya gamu da ajalin nasa ne akan hanyar gidan sarki a cikin adaidaita sahu inda yake kan hanya daidai lokacin da aka yi zargin masu kilisa sun haddasa cunkoso. A nan ne kuma masu ƙwacen wayar suka yi amfani da damar su tare da illata shi a ƙoƙarin ƙwatar wayar hannunsa, inda a nan ne kuma mai faruwa ta faru da yanzu haka 'yan uwansa suka tabbatar da rasuwarsa. Alaramma Jabir Lawan Abdullahi masanin Alƙur'ani ne kamar yadda 'yan uwa da abokan arziki suka yi masa shaida, mai matuƙar ƙwazo da ƙoƙari kuma malamin Islamiyya, sannan goga ne a fannin boko domin ya ƙware masanin kwamfuta ne matuƙa gaya da yake ɗaukar first class kamar yadda abokansa suka tabbatar da hakan a ɓangaren boko. Inda zuwa wayewar wannan safiya ta ranar Lahadi 18 ga watan 5 na shekarar 2025 tuna aka gudanar da jana'izarsa a unguwar Rijiyar Zaki da ke a jihar Kano. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.
Kun ji mahaddacin Ƙur'ani shekaran jiya.
A ɓangaren kwamfuta da post class yake fita don aka yi jaraba. Amma saboda waya, wasu sun kashe shi a cikin wa? A cikin keke napep a garin Kano. Lala idan wa'annan suna da ƴan uwa, iyaye, idan da za a kama su, dan Allah laifin su ya shafa ko ya shafi dangin su? To in haka ne, abin da fa muke so a fahimta a ɗabbaƙa kenan, wanda aka kama mai laifi shine wa? In ku aka ce wannan ita ce fomular, to yanzu da za a kama waɗanda suka je suka kashe wannan mahaddacin Ƙur'ani, malamin Islamiyya, gogagge a gidan boko wanda yake karanta computer science, yake fita da post class, suka mai wannan kisan kuma a cikin garin Kano. Yanzu ku kaddara da bandit ne suka kashe. Eh, wataƙila in ba dan da nake faɗa ba yanzu wani bai ma san an yi ba. Kada wani ya fahimci cewa a'a muna tunda Allah ya ce wa annabi wala takul lil kha'inina, ba yadda za a yi wani ya laifi mu zo mu kare shi, dan duk wanda ya banna ka kare shi a duniya, baka isa ka kare shi a gaban Allah ba. Amma banna kowaye sunanta wa? Yanzu da wannan dan a cikin gari suka yi ta, dan ba Fulani suka yi ta ba, sai ta halatta ce wannan bannar daidai ne ko ita ma banna ce? To adalci muke so a yi. Yanzu wanda suka yi wannan ɓannar da za a kama su, duk hankali mai kyau da tunani ya san wanda suka yi ɓannar su ta shafa, ba ta shafi iyayensu ba da danginsu da wanda ke da alaƙa da su. To wannan shine insafin da muke so a yi. Maɓannaci ko a daji yake, in yi ɓanna shi ɓannar ta ne, amma a ce a hukunta shi, sannan a hukunta duk wani jinsi irin nashi saboda wani ya yi ɓanna. Tsakaninmu da Allah mu faɗa ma kanmu gaskiya, wannan abin akwai adalci a ciki? To wannan shine abin nan kai magana wani sai ce ai kana goyon bayan ta'addanci, saboda kawai za to ta ina za a zauna lafiya da irin wannan son zuciyar da wannan rashin tsoron Allah da wannan rashin adalci? Allah ce mana was sama'a rafa'aha wa wada al-mizan, zai ce mana Allah ta tsagau, kada mu kuskura mu wuce gona a cikin me ma'aunin da Allah ya aji. Yanzu wannan ɓangaren ina ba magana yin adalci, a ajiye kowane abu inda ya kamata a yi mai a ajiye shi. Ita ce rigimar da muka yi ta yi da mutane, kuma ita ake ta yi hanyar. To yanzu gashi kana ganin matsaloli, shine abin da malam yake cewa wattabarri min ash-shirk walakin ba'da fawatil an. Bayan lokaci ya riga ya kure, sai zo ana tunanin to ya za a yi, ya za a yi. A thumma idza ma waqa amantum bi, Allah ya ce yanzu za ku yi imani. Ala ana wa qad kuntum bihi tasta'jilun, yanzu bayan da ku kuke cewa an isa a kawo azabar. Falamma ra'u ba'sana, lokacin da suka ga bala'in mu in ji Allah, azaban mu, qalu amanna billahi wahdahu, sai mun yi imani da Allah shi kaɗai, wa kafarna bima kunna bihi mushrikin, mun kafirce ma Allah wa mun kafirta da abin da muke yin shirka da shi. Wa mislu hadha kwatan mislu hadha al-iman, kwatan kwacin wannan imanin, la yantafi'u bihi sahibu, ma abucinsa ba zai amfana da shi ba. Wala yughni anhum min azabillahi min shay, kuma ba zai amfanar da shi da wani abu na azabar Allah ba, li'annahu iman daruratan wa mu'ayana, domin imani ne na dole, kaga abin da baka da yadda zaka dole sai ka gazgata. La iman ikhtiyarin wa taslimin, ba imani ba ne na zabi da miƙa wuya. Wa huwa alladhi yakunu bil ghaibi, shine imanin da yake kasancewa a ɓoye, la bil mu'ayanati wal mushahada, ba wai gani ba ka halacci abu. Wannan ya zo cikin Taysiru Karimur Rahman na al-Imam Sa'idi, mujalladi na 6, shafi na 556. To shine sai malam yake cewa li hada qala ta'ala fi kitabil aya, saboda ka Allah ya faɗa a ƙarshen ayati, falam yaku yanfa'uhum imanuhum, imanin su bai musu amfani ba, lamma ra'au ba'asana, yayin da suka ga bala'in mu mun turo shi, inda Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce sunnatullahi allati qad khalat fi ibadi, wannan sunna ce da Allah ya gudanar da ita a cikin bayinsu. Wa khasira hunalikal kafirun, a can ne kafirai suka tabi. Wa qad tawa'ada Allahu al-mujrimina, Allah ya yi masu kunnan kashi kyacewa, bil azabil alimi, da azaba mai raɗi, fi duniya, a duniya, qabla al-akhirati, gabanin lahira. Wa anna lahum haddan wafiran minhu, kuma suna da rabo cikakke daga wannan.
Kama qala, kama kana liman qablahum, kamar yadda ya kasance ga wanda ke gaban su. Allah ya ce fa inna lil ladina zalamu dhanuban, wa'anda suke azzalimai ne suna da sakamako na laifuffuka, misla dhanubi ashabihim fala yasta'jilu. Ai ba sai kun yi gaggawa, ai huwa nazilun bihim la mahala, zai sauka gare ku ba makawa, fi waqtihi al-ma'lum, a cikin lokacinsa sananne, fala yasta'jiluhu, ba sai sun yi gaggawa ba. Ibn Atiya a cikin al-Muharrar al-Wajiz, mujalladi na 14, shafi na 44. Sai malin ya ce wa qala ta'ala, Allah ya ce wa yasta'jilunaka bis-sayyi'ati, suna gaggawan cewa a kawo bala'i qabla al-hasana, gabanin kyakkyawan abu. Wa qad khalat min qablihim al-mathla, alhalin uquba ta riga ta gabata, ai al-uqubatu allati hallat bil umam as-sabiqa, al-uqubobin da suka sauka ga al'ummomin da suka gabata. Wa qala ta'ala ba'da dhikri azab yawm al-qiyama, Allah ya faɗa bayan ambatan azaban al-qiyama, ya ce wa inna lil ladina zalamu azaban duna zalika, lalle wa'inda suke azzalimai ne suna da azaba ƙasa da wannan, ma'ana azaba ta duniya kafin a je lahira, walakin aktharuhum la ya'lamun. Wa awdahu min zalika wa asrahu qawluhu ta'ala, faɗin Allah da ya ce lahum azabun fil hayatid dunya, kaga suna da azaba ta lahira. Mawami wal azabul akhirati mi ashad, azabul lahira kuma ta fi shiga matsala da bala'i. Walaysa bid darurati an yakuna hadha al azab zahiran mahsusan. Kuma idan Allah na maganan azaba, bai zama dole ba wai sai abu ne da idan ka zai gani. Min khasmin, a ce can an samu girgizar ƙasa, wa tadmirin, ko a hallaka wani abu, wa nahwi zalika. A'a, fa innal azab an-nafsi al-ma'nawi, Allah ya maka azaba tare wacce ido bai gani, alladhi yulazimu al-haya haya, wanda ke lizimtar rayayyu, kad yakunu ashadda fatkan wa ilaman min al-azab al-hissi. Wallahi wani lokaci yakan fa azaba mai raɗaɗi wanda idanun mutane ke gani. Allah ya kawo wani bala'i ya sa a cikin ranka da damuwa, sai wannan bala'in ya fi har gara wanda aka turo bala'i ya gama da shi lokaci ɗaya. A yanzu ku duba ku gani irin su wannan ƙasar da in an tattara kuɗin mutane ake yin can. Me sunan ƙasar nan tunamin ita? Ba Dubai ba, ba Qatar ba, wannan ƙasar ta Turai, Switzerland. Yanzu fa santoci aka buɗe fa, saboda an fahimci yawan mutuwa, kashe kai yayi yawa, suicide. Kun dai san ba titina suka rasa ba, ba abinci ba ne matsala, ba gidan zama ba ne matsala, ba kaza ba, ba kaza. Duk wanda ya kwashi kuɗi daga nan sai ya. Amma yanzu santoci aka buɗe, duk wanda ke so ya mutu, to da ka je ka mutu ba a san me ya faru ba, to ka zo sai an tsara maka, an faɗa maka ga abubuwan da za ka yi ka mutu. Wallahi ka ga mutum ya ɗauko matarsa da abokinsa da kuliyarsa kuma karensa, ana faɗa masa irin gubar da zai sha da ƙarfin da take da shi da abin da zai biyo ba in ya sha. Ga matarsa a gefe tana lallashinsa, tana ce mai kakka damu, in ka tafi wannan kuliyar taka zan kula maka da ita, wannan karen naka zan, wannan motar taka zan kula maka. Kuma haka fa zai yadda, ga matar haka zai yadda kawai shi dai gane sha wani abu ya gaba ka duniya ta isa. Eh, yanzu fa wannan fa shine bala'in da ke faruwa a ƙasashen Turai ba. Eh, ba shi yasa wani in ya ci ya sha ya rasa abin da zai kwantar mai da hankali ba, kawai sai ga a yanzu abin da ya kamata shine bari ya fito yawo tsirara da sunan yanci. Ko kaga wani ya gama rayuwar cikin gari kawai ya ga kai shi fa yanzu daji ma ya kamata ya koma, duk rayuwar mutane ba ta mai ba, rayuwar dabbobi can ta mai. Ana yin wannan ko ba yi? Wannan shine azabun nafsi. To shine malam yake cewa fil galibi yantahi fi waqtin qasirin, wanda yake karewa a lokaci kaɗan. ولهذا قد يستعجل بعض المجرمين hatfahu. Wani lokaci sashen mujrimai mutum yakan gaggauto da wato mutuwarsa, fa yaqtulu nafsahu, sai ya kashe kansa, liyari hadan ya huta min al'azabin nafsi al'alim, saboda azaba mai raɗaɗi na rai.
Wa min hayatil bu'si wash-shaqa'i, yahuta da rayuwa ta takura da tsanani, bi khilafil mu'minina as-sadiqina, sabanin mu'mine masu gaskiya. Fa innahum su mu'mine wa in uzzibu fid dunya wa uzu fi abdani, ko an azabtar da su a duniya, an cutar da su a jikinsu, fa inna halawatal imani, jin daɗin imani, wato walazzatahu, kaga wato gardin imani da kuma zaƙin imanin, la tufariqu qulubahum, ba ta rabuwa da me? Da zuciyarsu. Shi yasa duk abin da zai bayu ka rasa imaninka, to baka san wannan abin ita ce hasara mafi girma ba a rayuwa. Imanin ne ai yasa mutanen Fir'auna da suka tsaya a gaban shi suka iya faɗa mai abin da suka gada. Ba cewa ya qala amantum lahu qabla an adana lakum ba, innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr fala uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf wa la usallibannakum fi juzu'in nakhli wa la ta'lamunna. Man yana magana, wallahi za ku sani ayyuna ashaddu azaban wa abqa, tsakanin mu da Allah da kuka ce akwai, waye yafi azaba? Kaga imanin ne sanan take suka ce masa qalu lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinati wallazi fatarana faqad ma anta qadin inna ma taqdi hadhihi al-hayat ad-dunya. Kai duk abin da zaka yi, kana hukunci akan ma'ana duniya ne. Inna amanna bi rabbina, ba imanin ba ne ne su suka maimaita ta, mun imani da Ubangijinmu, li yaghfira lana khatayana wa ma akrahtana min as-sihr wallahu khairun wa abqa. Sannan suka kalli idan Fir'auna suka ce masa innahu man ya'ti rabbahu mujriman, duk wanda ya zo wa Allah mujrimi mai kunnan kashi irin ka, fa inna lahu jahannama la yamutu fiha. Amma wa man ya'tihi mai mu'minan qad amila salihati fa ulaika lahumud darajatul ula. Darajatul ula shine mai jannatu adnin tajri min tahtiha al-anhar wa dhalika jazaa'u man tazakka. Haka suka faɗa mai, wannan shine sakamakon wanda ya tsarkaka. To shine malam yake cewa wa lisanu hali ahadihim, lisanan halin ɗaya daga cikin su, ya ƙulu, yana cewa in kana ahlul jannati fil jannati fi misli hadha al hal, idan yan aljanna a cikin yan aljanna suna cikin wannan halin, innahum lafu aishin tayyib, su suna cikin rayuwa mai daɗi. Wannan yana cikin Majmu'u Fatawa na Sheikhul Islam bin Taymiyyah, mujalladi na 10, shafi na 647. Thumma, sannan, ala fardi anna ba'd al mujrimina naja, muƙaddara cewa dole ne wasu daga cikin kunnan masu ƙashi su tsira min azabid duniya, daga azabar duniya. Fa aina huwa min azabil akhirati alladhi yabda'u lahadata khuruj ruhi min jasadihi? Ya zai da azabar lahira wanda zai fara daga lokacin da rai zai fita daga jikinsa? Shi yasa kaga wajen ɗaukar ran sai Allah ya tanadi mala'iku guda biyu, akwai wannazi'ati garka da kuma wannashidati mai. Kai ko ba kai karatu ba kaji an ce garka, ka je ka duba abin da malaman balaga suka ce kalmar naza'a, maimakon a ce wannazi'ati naza'a sai aka ki kawo naza'a, sai aka ce garka, wanda kuma mun san cewa asalin annaza'u shine fusgar abu. Yasa Allah ya ce qul allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka. Duk wanda kaga yana da mulki ya sauka, sai dai buwa ya gagare misali ya nuna mai isa sai ya karɓa abu, ba dan yana so ba. To haka ran dan adam take, bai so haka lokaci zai war ruhu fika udi'atan udita saturadduha darraga minka wa tuslamu. Rai da ma aro aka baka, lokaci na wanda suka baka za su zo su ka ba su. So ba wai lallaba ka za a ba. To yanzu ya danganta, in ka zama mujrimi a turo wannan zi'ati garka, fusga za su yi. Shi yasa da aka ce wannan zi'ati ba a ce naza'a ba, sai aka ce wannan zi'ati garka. Sannan akwai kuma wannan shidati ne na shida, wanda ko ba kai karatu ba daga jin kalmar nishadi ai ba mata buƙatar fasara ko. To shine sai malam ya ce wa lihada qala ta'ala, saboda haka ne Allah ya faɗa mu'abbiran bil fi'l al madi, yana ta'abiri da fi'lun madi alladhi yadullu ala tahaqququ, wanda ke nuna cewa lallai tabbas abin su ya faru. Sai ce ata amrullahi, kace musu al'amarin Allah ya riga ya zo, fala tasta'jiluhu, ai ba sai kun yi gogawa ba. Wa amrullahi huwa azabuhu alladhi tawa'ada bihi almujrimina, al'amarin Allah kuma shine azabar da yawa mujrimai masu kunnan kashi alƙawari, min a'da'ihi wa a'da'i rusulihi, Maƙiyansa, maƙiyan manzanninsa. Wannan ya zo cikin At-Tabari, mujalladi na 7, shafi na 577. Malam ya ce fa innahum mahamam taddat bihim ajaluhum, duk yadda ajalin su yayi tsawo, fa innal azaba waqi'un bihim la mahala. Ba shi yasa Allah ya ce inna rabbaka labil mirsad ba? Ha, yana madakata. Eh, kai kake ganin akwai wani abu da zai gaga. Eh, wa yuqalu lahum, za a ce musu yawmal qiyamati wa hum fin nari, suna cikin azaba, yuftanuna, ana musu azaba. Za a ce zuqu fitnatakum, ku dandane azabar ku, hadha alladhi kuntum bihi tasta'jil, wannan shine abin da kuke cewa in an isa a kawo. A nan duniya in an ce Allah in ya isa ya kawo, ya kawo. Kuma a lahira haka Allah zai saka wasu a wuta, a ce wannan ita ce azabar da kuka yi ta cewa an isa a kawo ku, ga ta ku cikin ta. Wa min isti'jalil azabi wa min isti'jalihim al'azab, daga cikin abin da suke cewa a gaggauto na azaba, isti'jalu qiyamis sa'a, su ce alƙiyama ma ta tashi yanzu yanzu. Qala ta'ala, Allah ya ce yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha, wa'anda ba su imani da ita ba suna cewa to ta tashi mana yanzu yanzu. Wadhalika bimithli qawlihim lirrusul alaihim assalam, wannan saboda kwatankwacin maganar da suke faɗa wa manzanni na Allah subhanahu wata'ala. Me suke ce musu? Allah madaukakin sarki ya ce wato mata hadal wa'adu, suna cewa yaushe ne wannan alƙawarin zai cika? Sai su kalli annabin sai su ce me? Mata hadal wa'adu in kuntum sadiqin, in dai alƙawarin da aka yi cewa alƙiyaman nan tana zuwa da gaske ne, to yaushe ne? An fahimta ai. Wa yaquluna zalika takdiban, suna faɗan wannan ne saboda ƙaryatawa ko. To a nan ƙasa da ya ce mata hadal wa'du in kuntum sadiqina, nan ba da bi sai ce hadhihi al-aya, wannan ayin waradat fil qur'ani, ta zo a cikin alqur'ani so nawa? So shida. Waradat fil qur'ani al-karim sittu marratin, so shida, fi sittata mawadi'a, a gurare guda shida. Ahaduhuma ko ahaduha fil anbiya'i wan namli wa sab'i wa Yunus wal mulk. Sai ce ka duba Muhammad bin Abdul Aziz al-Musnad, tanbihul huffaz lil ayat al-mutashabi al-alfas, zaka ga wannan. An fahimta yi. Da kuma yadda ya faɗa guda shida ne a cikin Alƙur'ani, sai dai kawai ɗaya cikin suratu Sajada yayi kama da juna, in baka kiyaye ba za ka ɗauka guda bakwai ne, malam yayi wahami ne. Kaga nan cikin suratu Yunus da ya faɗa aya ta 48 shine wa yaquluna mata hadal wa'du in kuntum sadiqin. Sannan suratul Anbiya'i aya ta 30 da nawa? 8, shine wa yaquluna mata hadal wa'du shima in kuntum sadiqin. Namli aya ta sha nawa? 71, wa yaquluna mata hadal wa'du in kuntum sadiqin. Amma suratul Sajada wa yaquluna mata hadal fathu ne in kuntum sadiqin. Ina fata an fahimta. Sai kuma suratul Saba wa yaquluna mata hadal wa'du in kuntum sadiqin aya ta 29. Sai kuma suratu Yasin wa yaquluna mata hadal wa'du in kuntum sadiqin aya ta 48 sima. Sai kuma yaquluna mata hadal wa'du in kuntum sadiqin, suratul Mulk aya ta 25. To in ka bi yadda malam ya faɗa guda shida ne, amma wani kar ya zo ya haɗa da yaquluna mata hadal fatu ya ce a'a malam ya yi wahami, shi ya faɗa maka wanda babu wa yaquluna mata hadal fatu in kuntum sadiqin. To shine sai malam yake cewa yaquluna dhalika takdiban wastib'adan wa inadan, suna faɗan wannan da ƙaryatawa da kuma nuna abun ba zai yi ba da kuma kangarewa. Fa amara Allahu rasulahu an yaqula lahum, Allah sai umarci annabi ya ce musu qul, ka ce musu la amliku li nafsi darran, ba mallaka wa kaina cuta ba, wala naf'an ko amfani, illa ma sha Allah, sai abin da Allah ya so in mallaka. Saboda likulli ummatin ajal, ai kowace al'umma akwai ajalin da Allah ya sa mata. Shi yasa duk yadda kake jin haushin mutum baka isa baka kalle ka ci ya mutu. Eh, wallahi dole sai an jira sai lokaci yayi. Idza jaa ajaluhum, in ko ajalin su ya zo, fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun, ba za a yi jinkirin sa'a ba lokaci. To bambancin wannan abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin ainihin wato Alƙur'ani, an fahimta yi, na maganan sa'a, to sai ka kiyaye duk inda ka ga Galibin itlaqin kalmar sa'a a Qur'ani da alif da lam, to yakan yi maka maganan abin da ya shafi alƙiyama ne. Amma in kaga sa'a na kira a Qur'ani, to yana maka maganan abin da ya shafi lokaci ne, ba alƙiyama. Kamar nan, fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimuna. Kaga wannan cikin surat Yunus da akwai kwatankwacin irin shi, walikulli ummatin ajal, idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Akwai a suratul A'raf. Yanzu laqad taba Allahu 'ala an-nabi wal muhajirin wal ansar alladhina ittaba'uhu fi sa'ati al-usra. Kaga nan duk da akwai ma'arifa ta fuskar idafa, amma kaga sa'a din ba alif da lam yake da ainihin wato shi ba. Wa yawma yahshuruhum.